Allah yake ta ba da kissar Annabi Musa, yake ta ba da kissar Annabi Musa fiye da shafi guda. Zancen Annabi Musa ake zalla. Sai Allah ya kawo maganar inda Annabi Musa ya zaɓi mutanen nan guda 70 na mutanensa saboda zuwa miƙati. Ana tafa, ana tafa, yana musu, yana magana, suna magana, ina magana, har inda suke cewa wa katub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirah inna hudna ilayk qala azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulli shay fasaktubuha lil ladzina yattaquna wa yutuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minun. Kaga Ubangiji ya karanto wannan zance, to ashe a gurin nan so yake yi wa mutane bayanin shugaba, bayanin manzo Allah yake so yayi. Allazina yattabi'una ar-rasula, su mutanen fa kawai an ce allazina, daga naka gama da su. Allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiya, wannan sifofin manzon Allah ne akan matsayin sana'ar rasula da matsayin sana'ar nabiya da matsayin sana'ar ummiya. An kure gudun duk wani mai ilimi a duniya, ba mahalukin da isa ya iya maka sharhin annabi a cikin waɗannan sunayen guda uku. Sai Allah ya ce allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil. Allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil. Shine nace ka duba ka gani duk inda zai maganar annabi da waninsa sai kaga ya ba da bambanci. Yanzu da zai bayanin sahabbai, bayaninsa a cikin attaura da injila, ai cewa izalika masaluhum fit tawrat wa masaluhum fil injili, sai ya ci gaba da bayani. Shi kuma manzo Allah fa sai ya ce allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili. Akai ma ka sanan da bambanci ko ba ma dan ƙarami ba. To shine wannan allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injili. Sai Ubangiji ya ɗebo da'irar shari'a min awwaliha ila akhiriha sai ajje ta a gaban annabi. Ya ɗauko da'ira ta rayuwar duniya ta samun salama ya jingina wa manzo Allah. Sai kaga ya amuruhum bil ma'ruf, ba shari'a bace wannan? Wa yanhahum anil munkari, shari'a ce ita ma, dan shari'a amru ne bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. To Allah ya ce wannan shine aikin manzon Allah, ina ya amuruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkari. Sai kuma ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat, shine zai zo ya ce wannan na yadda a ci, wannan ban yadda ba, wannan Dauda ne, wannan kar ai amfani da shi. Duk shi zai wannan aikin. Shine yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Sai kuma ya ce wa yad'u anhum israhum, duk wani nauyi nasu shi zai sauke musu. Wal aglal allati kanat alaihim, da kukumai waɗanda suke wuyan ɗan adam. Kaga a matakin farko sai a ɗauka irin abubuwan da al'ummatai wa'ancan suka game da shi, mu manzo Allah ya cire mu daga wannan abin ma ya wuce haka. Yanzu saboda yadau anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim, wani abu ne kai a yau da ake jin daɗi da shi da bai bayyana a duniya ba? Babu. Nau'i nau'i na ababen hawa me ba ai ba. Sauƙin rayuwa wani irin sauƙi ne da ɗan adam bai samu ba. Babu wani annabi da ya zo duniya al'ummatansa suka samu haka. Al'umman manzan Allah ce Allah ya ce ya bau anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim. A nan gurin ma ka iya sharhin janibin manzan Allah zai ma wuya. To sai Allah ya gama bayanin maslahar duniya da lahira ya jingina ta da shugaba, sai ya fitar da natija ta ƙarshe. Sai ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu. Wannan duk hudun nan fa da kake bi, kafa ka ce sai an ma tawili an ga ma kowaye, Shugaba ne mala. Allazina amanu bihi, daiman zaka ji ana aminu billahi wa rasulihi litu'minu billahi wa rasulihi. Yau kuma mashhadin na shugaba ne ta yake yi fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattabu'u an-nura allazi unzila ma'ahu. Sai Allah ya ce ulaika humul muflihuna. Waɗannan su ne waɗanda suke da babban rabo. To kaga aya ta farko kenan. Aya ta biyu da alƙali Iyad ya ce al-ayataini, ya ce qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'a. Ka gaya musu ya rasulullah, ka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaykum jami'a. Wannan mashadin zaka ji ya ware mumunai, amma nan gurin cewa ka ce ya ayyuhan nasu, da musulmai da kafirai da mutanen Makka da mutanen bangon duniya da kowa, duk kowa ya shiga cikin ya ayyuhan nasu. Ka gaya musu ka ce ya Rasulallah inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni annabin Allah ne zuwa gare ku gabaki ɗaya. Wanne ne Allah ya ce? Allazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi allazi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Shugaba ba wasa ba ma wallahi, sai ka ji abin ma din sam sam ma ba za ka iya ma bayanin sa. Kuma kan annabi ne Allah yake yin haka. Insha lokaci ne yanzu da ya kamata mutane su ƙara ƙoƙarin tara hankulansu sun naƙalci abin da yake haƙiƙa a gun Allah, shi wannan abin yake so. Ba fata inda kai kake ganin yanzu in kai wannan abin shine ya ka kama hanya ba, a'a. Kusanci shugaba shine a gurin Allah shine tabbas, shine tabbas, shine abin da Allah yake so. Kaji dai wannan ayoyi guda biyu, duk wanda Allah ya sa ya zo tafsirinsa a watan azumi to ya tsaya iya mutane bayani da kyau. Daga kan wa katub lana zuwa kan allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiya, to ayi wa mutane dogon bayani don su ƙara samun shauƙi da muhabbar shugaba. Can Allah ne, zance ne ilahi rabbani, wanda shine khaliqu kulli shay'in, yake faɗar abin da akan janabin manzon Allah bai taɓa gaya wa kowa ba. Allah ƙara masa tsira da aminci.